Wani lokacin zaka ga an turo maka hoto ko bidiyo a cikin WhatsApp ɗinka, ko kuma ka shiga group ka ɗauko bidiyo, amma daga lokacin da ka sauke shi hau kan wayarka, sai ka ga ya bambanta da asalin bidiyon da aka turo maka ko hoton da aka turo. Sai ka ga clear sa ta ragu, ya ɗan yi dishi dishi, ba kamar wanda ka gani a cikin group ba. So a wannan bidiyon zan nuna maka wani settings da zaka kunna a cikin WhatsApp, wanda duk lokacin da ka tashi downloading wani hoto ko kuma bidiyo a cikin WhatsApp ɗinka, zai sauko kan wayarka daidai da yadda ka gan shi a HD, high definition, ba tare da ya rage quality ba ko kuma ya nuna alamun kan cewa ba shine na asali ba. Mu shiga dan na nuna muku. Da za ka fara yi, idan ka shigo cikin WhatsApp ɗinka, sai ka je wannan ɗigon nan guda uku, sai ka danna, sai ka je settings. Idan ka je settings, sai ka yiwo ƙasa, ga guri da aka rubuta storage. Kun gani? Sai ka zo mu gashi nan, auto download quality. Misali, idan ka danna akan nan gurin, kun gani, sai ka zo mai select the quality of photo or video to be automatic downloaded. Sai ka zo ka danna akan HD, high definition, sai ka zo sai ka yi save. Kun gani? To duk lokacin da ka ɗauko wani bidiyo ko kuma hoto ya sauko akan WhatsApp ɗinka, za ka gan shi ya zo da clear, ko da ba kai kai downloading ba, inda automatic ne ya sauko, inda a cikin WhatsApp ne, zai zo asalin yanda yake. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon na, ina roƙon alfarma da ku yi sharing wannan bidiyon, sannan ku yi following shafi na yadda za ku dinga samun sabbin shirye-shirye na. Na gode.